Babban abin da ba a taɓa tunani ba ya faru, duba da irin yadda ƙasar Saudiyya take goyon bayan Amurka, inda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suke ƙoƙarin yaƙar ƙasar Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Ƙasar Iran na zargin Saudiyya da ƙoƙarin taimakawa ƙasar Amurka wajen yaƙar ta, duba da irin yadda suka samu nasarar kashe sojojin ƙasar Amurka guda 30, wanda a ciki an samu dakarun sojojin ƙasar Saudiyya guda 13 a ciki. Wannan dalilin ne ya sa ƙasar Iran ke gargaɗin ƙasar Saudiyya kan cewar idan har ƙasar Saudiyya ba za ta iya taimaka mata ba, bai kamata a ce kuma ta goya wa Amurka baya ba. Sai dai ta ɓangaren ƙasar Saudiyya sun musanta haka, duba da irin yadda suka ce babu ta yadda za su taimaka wa ƙasar Amurka alhalin ƙasar Iran ita ce ƙasar Musulunci. Wannan ya faru ne bayan dokar tsagaita wuta da aka sa, wanda amma duk da haka ƙasar Amurka ta kai wa ƙasar Iran farmaki. A yayin mai da martani ne ƙasar Iran ta halaka sojojin ƙasar Amurka mutum 30, a nan ne ta gano da cewar akwai dakarun ƙasar Saudiyya a ciki. Hakan ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, duba da irin yadda kowa yake tunanin cewar idan har Saudiyya za ta iya dafawa wata ƙasa a cikin wannan yaƙi da yake faruwa, to babu ƙasar da za ta dafawa sama da ƙasar Iran. Hakan ya yi matuƙar girgiza ƙasar Iran har ta kai ga sun fara musayar yawu tsakaninsu da ƙasar Saudiyya, wanda hakan yake ƙoƙarin jawo wani yaƙin tsakanin ƙasar Saudiyya da Iran. Babu shakka, kamar yadda masana ke tunanin cewar yaƙin duniya na uku zai iya ɓarkewa, duba da irin yadda manya-manyan ƙasashen suke ƙoƙarin yaƙar junansu, sannan kuma suke zuwa da sababbin abubuwa waɗanda ba a taɓa tunani ba. Ta ɓangaren shugaban ƙasar Koriya ya yi alƙawarin cewar in dai har Amurka ta ci gaba da tallafawa Isra'il a kan wannan yaƙi, to tabbas zai shigo shi ma ya yaƙe ta da ƙarfinsa, sannan kuma da duk ƙasashen da suke goya mai baya za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin sun kawo ƙarshen ƙasar Amurka. Ta wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Iran ya yi Allah wadai da taimakon da Saudiyya ta ba wa ƙasar Amurka, yayin da yake cewa tabbas in dai har aka ƙara kama sojojin Saudiyya suna ƙoƙarin taimakawa ƙasar Amurka, to tabbas zai haɗa dakarunsa ya tura su kuma ƙasar Saudiyya domin zuwa ya farmake su da irin cin amanar da ƙasar Saudiyya ta aikata masa. Sai dai kuma ta ɓangaren Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce da shi da Saudiyya akwai kyakkyawar alaƙa wadda babu abin da ya isa ya shiga tsakaninta, kuma ya ce a kowane hali ƙasar Amurka take, Saudiyya na ƙoƙarin ba ta gudunmawa 100%. Hakan ne ya sa zargin da ƙasar Iran take yi wa Saudiyya ya ƙara ƙaruwa, duba da irin maganar da Donald Trump ya yi. Duk da cewar Donald Trump kuma ya samu ƙalubale a kan 'yan ƙasarsa, inda suke nuna rashin goyon bayansu a kan wannan shiga ƙoƙarin farmakar Iran da yake yi a kan wannan yaƙi, domin kuwa suna ganin zai ƙoƙarin jawo musu asarar rayuka da dukiyoyi. Mutanen ƙasarsa dai sun fito sun yi bore ne duba da irin yadda suka ga ana kashe 'yan uwansu, suna cewa ba sa goyon bayan yaƙin da Donald Trump ya shiga. Ya kamata a ce ya zare hannunsa daga ciki tun kafin a ce abin ya zo ya zama babban abu, ya yi ƙoƙarin zama yaƙin duniya na uku. Ta wasu ɓangarorin kuma, ƙasashe da dama na ƙoƙarin taimakawa duk ƙasar da suke goyon baya a cikin wannan yaƙi da ke gudana, inda wasu da yawa suke cewa tabbas za su goya wa ƙasar Amurka baya, wasu kuma suke cewa za su goya wa ƙasar Iran. Wannan dalilin ne ya sa mutane da dama suke ganin cewar tabbas yaƙin duniya na uku zai iya ɓarkewa nan da ɗan ƙaramin lokaci. Ƙasashe da dama suna ta fito da makamai iri-iri, musamman makamin nukiliya, kamar yadda ƙasar Iran da ƙasar Amurka suka dinga fito da makamansu. Ta wani ɓangaren kuma ƙasar Koriya suka fito da makaman da ba a taɓa tunanin za su fito da shi ba. Ta ɓangaren shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, shi ma yana nan ya shirya tsaf da ƙoƙarin ya ga bayan ƙasar Amurka, domin kuwa ya ce zai ba wa Iran goyon baya 100% da kuma ƙasashen da suke goya mai baya za su haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin sun yaƙi ƙasar Amurka.
Wannan shi ne takaitaccen labari akan abubuwan da suke faruwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin wasu zafafan labaran a cikin wannan tasha tamu mai suna BZTV. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wasu zafafan labaran.